Kano na son magana da kai, ka gaida mutane da shauran wadda ya sawwaka.
Haka ne.
Yawa.
Salamu alaikum. Ni ne Dan Asabe Rano. Na ji daɗi, Allah shi ƙara arziki abin da aka yi. Jiya an manta ba ɗauki hotona ba, wanda na nuna mutane a tabbatar eh ina nan lafiya, ina nan kuma ba ni da cikin wata matsala da ke damuna tunda ina gida. Saboda haka na gode, madalla, Allah ya saka da alheri. Kai kuma oga daga kama wannan abu, saboda haka ni na ji daɗi, yan uwana ma suna murna, suna farin ciki saboda ni ma za a tura ni a cikin wannan harka. Saboda haka na ji daɗi, Allah ya saka da alheri.
Hawa sai yau da kwana rana garin su Alhaji Bala sarkin fawon rano. Wada kawo da ya ba masa girma.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda muke kawo muku hirarraki a wannan lokaci, na ce in Allah da ku biyo mu a cikin wannan program namu, za mu dinga kawo muku hirarrakin tsofaffin 'yan dambe da manya waɗanda suka yi suka daina. A yanzu zan kunna muku wannan kallo, za ku saurare ni da ni da Ɗan Asabe Rano. Hirar da muka tattauna da Ɗan Asabe Rano, Ɗan Asabe Rano gwani ne a dambe wanda ya ba mu tarihinsa sosai sosai. Saboda haka yanzu ku ci gaba ku saurare mu ku ji hirar da muka tattauna da Ɗan Asabe Rano a wannan lokaci. Saboda haka kada ku bari a baku labari, ku kalle mu ku ga yadda muka kalli wannan hira. Ku zira ido mu ji wannan hira in Allah ya soya. Da yanzu zan kunna muku wannan hira wacce muka yi da ni da Ɗan Asabe Rano a wannan lokaci. Muna tare da ku kuma ku ci gaba da biyo mu in Allah da za mu dinga kawo muku wannan program a koda yaushe a na tsofaffin 'yan dambe da yaran 'yan dambe. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda. Masu kallon mu da sauraron mu, gani ga Ɗan Asabe Rano. Ɗan Asabe Rano, barka da asuba.
An ta lafiya, ya gari, ya aiki, ya jama'a?
Ya kalau, ya ƙoƙari, ya kuma
Alhamdulillah, Allah. Alhamdulillah.
To, Asabe Rano, masu saurare, a yanzu muna tare da kai. Wasu da yawa a duniya suna tunanin Ɗan Asabe Rano a irin yaƙin da kai a baya, yanzu suna tunanin kamar Ɗan Asabe Rano baya duniya. To, a yanzu ina so ka yi wa masu saurare ɗan takaitaccen bayanin inda aka haife ka da inda kake da inda kake rayuwa a yanzu.
Wannan ma gaskiya ne.
Na'am.
Ni dai na lafiya kalau, kuma ni mutumin Rano ne ni.
Na'am.
Mutumin Rano ne ni, kuma ni mahauci ne, kuma dan mahauta ne gaba da baya.
Na'am.
Ba wani abun nan. Mu dai farko dai harkar wannan damben na shige ta. Da na shige ta ina harkar makaranta.
Na'am.
Makarantar Alkur'ani ina Gadon Maiwa.
Na'am.
Sai na shekara 9 a gadon ina karatu.
Na'am.
To akwai wani yaro, ba wani babba da Cindo mai doya kenan na Gadon Maiwa.
Na'am.
‘Ya'yansu akwai Musa, akwai Cindo.
Na'am.
To ni ina makaranta, to ni nake zuwa gidan nasu nake musu wanke-wanke.
Na'am.
Bakin ne musu wanke-wanken nan sai na ga ana dambe, to ni kuma dan mahauta ne ni.
Na'am.
Sai na shiga na ce ni ma to ya sa ni wannan harkar dambe, ni ma to na shiga wannan ya kashe dan gidan Cindo. Ni ma kuma Allah ya taimake ni ma muka dambe na kashe shi. Sai aka da kuma dan kan sarkin garin yayan Cindo, yayan Cindo.
Na'am.
Shi ma muka yi damban da shi, shi ma a na kashe shi.
Na'am.
To shi kenan sai na dawo gida, bacin na dawo gida sai mijin yata Sabi'u Hausawa Zuro.
Na'am.
Wani aure ta shine yi ɗauke ni kuma ni Kano.
Na'am.
Da ya koma ni Kano, to yan dambe mu suna Hausa.
Na'am.
Akwai Garba Zuru, akwai Sa'idin Wasagu, akwai Kallamu, akwai Wadan Hadeja, akwai Sani Dogo, akwai Magaji Majingini, akwai Magaji Zaria.
Na'am.
To mu kuma guru mu akwai su Bahagon Mai Kuɗi, wanda Bahagon Mai Kuɗi.
Na'am.
Akwai Bahagon Daga, akwai Kanwa Uwar Gami. Ga dai guru mu ne da yawa da Alade.
Na'am.
Can kuma ga kuma can ga ɓangaren su Bala Yaro.
Na'am.
Su Ado Bauchi, su Bojo Murgayi.
Na'am.
To muna tafiya. Idan aka ta muka tayi mun tayi gun aiki muka je za mu dambe.
Na'am.
Akwai wanda fara kaciya a lokacin da daɗiya goron lokacin Goron Dutse.
Na'am.
Ana ce mu Aminu dan Bazan Fara.
Na'am.
Suna damba da manyan mu, to ni kuma ni ma ni shahada na kama shi.
Na'am.
Sai Ubangiji Allah ya dora ni a kansa.
Na'am.
Yau wato daga nan sai muka yi damba kuma da wani ana ce masa Bojo, amma shi ma ya rasu.
Na'am.
Dan udu. Shi ma ina kashe shi.
Na'am.
Sai muka yi dambe da a Shehu Mai Raga.
Na'am.
Shehu Mai Raga sai ture ni mai ba buge ni lokacin nan. Bacin ya buge ni lokacin nan da Allah ya taimake washe gari ni kuma sai na kashe Bala Yaro again.
Na'am.
Tun daga nan mu sake haɗuwa da haka dambar su ba sai a komo da ni gida.
Na'am.
Da komo ni gida ina bin damban kauye haka. A nan akwai lokacin za mu yi dambe, muna kamar damban ƙauyen za a biki. Za a ɗauke mu za mu tafi. Akwai wani makamar dambar shi ana ce masa Ado Dan Kwabo.
Na'am.
Dan mutanen Kure.
Na'am.
Shi muka yi dambar shi, sannan muka yi dambar shi ba kisa, washe gari na kashe shi.
Na'am.
Wanda nan sai Ado a sai Sadan, shi ma na ce masa.
Na'am.
Shi dan mutanen Sitti ne.
Na'am.
Shi ma muka yi dambar shi, bai kashe ni ba, washe gari muka yi dambar shi sai na kashe shi.
Na'am.
A gen sai akwai wani ana ce masa Garba Toka.
Na'am.
Abokina ne.
Na'am.
Lokacin sun zo nan gurin nan wajen magun mahaifin mu za su karɓi kuɗi su yanka.
Na'am.
Lokacin kuma akwai iyayen gidanmu.
Na'am.
Wani sun koya mana harkar damba, akwai Malam Bala Fanteka. Akwai ɗan Kalaye.
Na'am.
To su ne manyan gidanmu.
Na'am.
Akwai su Zangina.
Na'am.
Mu kuma nan a cikin gari muna tafiya da ɗan Jimai Taci.
Na'am.
Yanzu mahauci ne.
Na'am.
Muna tafiya ɗan Jimai Taci, muna tafiya da Adashi.
To da sabaran.
Amma su dan na jinka.
A yanzu a wa'annan mayaka wanda kuka fita kuka buga wasan dambe, a wa'annan wanda ka zangino mana da abokananka wanda kuka buga wa, ban mu ji ka kawo mana ɓangaren Gurmaɗa ba, ya ɓangaren yaƙin ku yake da Gurmaɗa?
Eh, Gurmaɗa farko na kashe Sani Kanan Dan Juma.
Ɗaya.
Wato na kashe Sani Kanan Dan Juma, na kashe Mai Raga.
Na'am, biyu.
Na kashe Wulli.
Uku.
Na kashe Ruwan Gulbari.
Hudu.
Yawwa, banda nan na kashe kai dai su ya mutane da naka kasa wasu ban san su ba saboda yan yanzu ba sa duniya.
To da Farano, mun ji misali kamar da ka zayyano mana wa'annan manyan jarumai wanda ka bibige, kai kuma a ɓangaren Gurmaɗa wane ne wanda ya baka wahala wanda har a yanzu ba za ka manta da wahalar da ya baka ba, wanda baka rama abin da ya yi maka ba?
Eh, ni a yanzu dai ba wannan ibana to ba wannan ibana wahala wannan muka dan bare muka so kowa ma iso ya mutu ni da shi.
Na'am.
Sai dai Shehu Mai Raga shine kawai muka dan bare shi. Ije ya kife na kife da an ɗauka ma mun mutu lokacin nan. A birnin Lagos, gidan Alhaji Matu na Lauya. Wallahi to shine kawai muka wani ai muka dan bare shi.
Na'am.
Amma duk wani gurma azami dan bare shi.
Na'am.
Duk wani gurma azami dan bare shi dama ni na fi su saboda ni ina yin kafa, ina yin kafa.
Na'am.
Wallahi.
To yanzu misali da Farano, kamar inda aka saka fitacce ne a damba lokacin da kake yi, kuma misali ka taɓo mana ɓangaren Gurmaɗa kamar yadda faɗa a wannan lokaci. To akwai ɓangaren Jamus su ma kamar yadda kuka yi damba da su. Yaya ɓangaren Jamus, wane ne wanda ke bin ka kashe-kashe a Jamus baka rama ba har ka haƙura ka bar damba, wata fansa ce?
A gaskiya dai alhamdulillah babu shi wallahi.
Ah, wato ɗan na kana so ka gaya wa duniya cewa a yanzu a ɓangaren Jamus ba za a ce ga wani wanda yake bin ka bashi ba a dambe?
Wallahi babu.
Aka bar dambe?
Babu shi. Babu shi.
To.
Babu shi. Tun da kan Bala Yaro ma lokacin da ya fara aikin, lokacin da ya fara dambe.
Na'am.
Ni na fara kashe shi a Kaduna.
Na'am.
A gidan Mangwaro.
Na'am.
A gaban babansa.
Na'am.
Muka tashi washe gari sai ya kashe shagon Dan Haru.
Na'am.
Da ya kai shagon Dan Haru ni kuma kai damba da Ado Bauchi.
Na'am.
Sai na kashe Ado Bauchi.
Na'am.
Bacin na akwai wani ana ce masa Lawali Mai Bara.
Eh.
To shi wannan Allah mutu ba abun da yake kai abun da na kai shi ne masa wajen kisa shida.
Shi Lawali Mai Bara.
Ali karin gano akwai murigayi, Allah ya masa gafara.
Na'am.
Ɗai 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 sai ne masa kisa 16.
Shi Alkwarin.
Shehu Mai Raga.
Na'am.
Sai ne masa kisa 13. Ba fansa.
Eh.
Ni shi. Daga nan muka koma Lagos muka yi mugun aiki da Balaru.
Na'am.
A yanzu ma ga hoton ma za a turo maka shi yanzu yanzu nan.
Na'am.
Yawwa, muka tayi muka koma shekara da shekaru muna dan bai ba kisa baya so ma idan ba ne ni.
Na'am.
Muka koma Maiduguri, bacin mun koma Maiduguri da ni da su wannan marigayi Jafaru.
Aka yi dambar Jafaru, Jafaru ya kashe shi. Aka suna da fada. Washe gari aka taso ba mu damban da shi ba, ina so mu damba da ya muka damba da dan kwalli ko bisu ne na kashe dan kwalli. Wata na kashe dan kwalli, sai Balaro ya taso washe gari ya shiga shi ma ana na buge shi. Ko shakka ne in an kana in ka tura mu abun nan za duk za su turo maka wannan hotunan nasu.
Da Sabarano, mu duba da cewa lokacin akwai president, wato a shugaban kasa na masu yaƙin hannu, Mamman Raba Gaddama, ya kun taba nan ba da shi?
Mamman Raba Gaddama ba? Mamman Raba Gaddama na taba kai shi a Zaria.
A Zaria.
Allah ya ji kan musulmi. Na taba kai shi a Zaria. Mun yi dan ba sosai wajen damban mu nawa da shi ba kisa, amma dai Allah ya dora ni shi a kansa a Zaria.
Kai masa kisa ɗaya.
Eh, ne ma kisa ɗaya, amma ni bai taba kashe ni ba. Wallahi Allah.
To yanzu misali a duk a kamar mayaƙan nan da muka ji ka lissafo ka faɗa. Kuma a ɓangaren Gurmaɗa ka faɗa Allah ya baka nasara akan har yanzu kai ba ka fito da Gurmaɗa ɗaya ka ce gashi wanda yake bin ka bashi ba, babu shi.
Babu wanda yake bin bashi.
Kuma ka so ɓangaren Jamus su ma ka faɗi ka ce babu su ma wanda za a fito da shi mutum ɗaya a ce wanda yake bin ka bashi ba, shi ma ka faɗa To
babu shi. wannan ma gaskiya ne wannan lami wannan.
Da Asabar na zai iya gaya mana, ai ana cewa a duk wanda tashi yin dambe akwai wanda bai jin daɗin dambe da shi, wanda yake bashi wahala, ko da bai kashe ka ba zai baka wahala. Wane ne dan Asabar ne ya taɓa bashi wahala a harkar dambe, ko Gurmaɗa ko Jamus, wanda in ya gan shi ma baya so su taka dambe da shi ko da baka bige shi ba? Wane ne?
Babu shi.
Babu shi.
Babu shi, inda abokin dambe ne ka san mai nima.
Na'am.
Banzana kuma koma kan Daura zuwa su dan kwalli. Dan kwalli duka ɗaya ne masa a Lagos. Banda Sani, banda na kashe Gangambu, banda mun da kashe duk namun matasin yanzu saboda na na da muna da harkar dambe. Saboda ina gida yanzu ka san saboda yanzu ina gida nan yanzu saboda ba ni cikakken lafiya. In banda wani yaron ma da zo nan guri na yake zuwa guri na shine ma kawai nake sai ya zo ki akwai mutane muka. Akwai mutane na suna so za su dinga gani na. Na ce to ai ba da lafiya ne, inda kalau nake dai kamar dan litima ya turo in je gurin sa, Allah bai nufi yanda zuwa gurin sa ba.
Nan Kano kenan gurin mu.
Wallahi.
To yanzu dai alhamdulillah da su bar kaga mun dan fara tattaunawa da kai, misali wannan farko ne kafin Allah ya kani garin Rano, dan ina nan zan tako da kaina zan taho zan zo mu hira da kai ido da ido. Wannan dama mun fara wa mutane sakamakon da yawa wasu suna tunanin dan Asabar Rano baya raye, kuma Yau za su ji mu da dan Asabar Rano, kuma muna nan yanzu ɗan Asabar Rano akwai waɗanda za su ji wannan hira tamu da kai wacce za mu saka idan Allah ya so ya yarda.
Ina nan gari wallahi lafiya.
Kuma da yawa wasu waɗannan dambayen da ka farfaɗa wasu da yawa maybe suna raye an yi a gabansu.
Da kyau da kyau da kyau.
To amma ɗan Asabar Rano ya tuna bai manta ba cewa ko akwai wani ɗan auta ko wani ɗan ƙarami wanda ka manta da shi wanda yake bin ka bashi baka faɗa ba, saboda za a iya samun wasu 'yan kallo za su ce a tuna wa ɗan Asabar na lokaci kaza an yi kaza an yi kaza an yi kaza ko a wani gari, ko da duk mu ba mu sani ba wasu wasan naku.
Haka ne, kowane ne ina nan ni wallahi.
Kana nan kuma Yanzu Allah da idan mun saki wannan hira za mu tattara kundin comment na mutane wanda za su yi akan wannan hira tamu wacce ka yi, kuma in Allah ya so yadda muna nan muna jira tsofaffin 'yan kallo wanda suka tsaya suka kallo nan yaƙi naka tun daga lokacin da kake yi, wasu suna nan a raye, kuma idan mun sa a duniya za su kalla.
Ina nan wallahi.
In Allah da muna nan za mu tattara wannan comment, saboda haka duk wanda muka tattara wannan comment nasu za mu ji waɗanda suka kalli wannan yaƙi naku da kuma waɗanda za su iya su ma shigo da nasu shawarwari a kai akan wannan magana tamu. To yanzu dai kafin Allah Ubangiji ya sa na tako in zo garinku, da Asabar Rano lokacin da har ka bar dambe, wacce nasara da Asabar ne taɓa samu akan harkar wasan dambe?
Kaman yaya kenan fa?
Ko ɓangaren kyauta ko ɓangaren wani abu.
Ko ɓangaren kyauta ne, alhamdulillah alamin. Amma kai dai kai gida su min kari zan to gida zan taimaka uwata, zan taimaka uwana, kuma al'umma annabi za su arziki na. Har na bar dambe wani wulakanci bai same ni ba. Alhamdulillah haka. Alhamdulillah alamin. Kuma ko yanzu ina da farin jin jama'a, ina da farin jin al'umma annabi. Kuma kan wannan ba abun da ban yi shi ba da wajen harkar dambe.
Gaskiya ne. To da Asabar na akwai wasu da yawa wanda zaka ji a zamanin su, a nan zamanin naku dai, wanda Duk yan abokanan wasan ku ne zaka ji an ce an sa wata kaza ƙarfi an ɗauka a wani gari an yi. Ɗan Asabe Rano bai taɓa ɗauka wata kaza ƙarfi da aka sa ba a wani gari?
Eh, nan da wannan mun je Kanya.
Na'am.
Ta wajen Nijar.
Na'am.
To lokacin da aka ɗauke ni da ni da Mati na Bajiya.
Na'am.
Da Ɗahiru Birin.
Na'am.
Da Bahagon Mai Kuɗi.
Na'am.
Da Gaba da Maye.
Na'am.
A nan sai aka sa maraki.
To.
Lokacin da muna Lahadin Makole muna dambe, sai aka sa mariki.
Na'am.
Lokacin ma marikin ma abin da aka ce ₦40,000 aka ce shi.
Na'am.
To sai aka sa ɗan kwalli, sai na gaya Mati na Bajiya, na ce Mati ce na'am.
Na'am.
Na ce kar kai damban nan.
Na'am.
Na ce dan kai damban nan ba ta da kyau a gurinka saboda kana shan wahala gun ɗan kwalli.
Na'am.
Ana damba da Mati, duka ɗaya iwa Mati na Bajiya.
Na'am.
A gabana wannan. To sai akwai wani ana ce masa Haruna Gwauron Maji.
Na'am.
Sai ɗauki, sai aka sa masa ₦30,000 da rago.
Na'am.
Da ni je ya ɗauka, sai Sarki Usaini ta so ni ana min kiɗa.
Na'am.
Sarki Usaini ta so ni ana min kiɗa.
Na'am.
Sai muka je sai muka taka da barshi. Ni ma kuma Allah ya taimake ni duka ɗaya ne masa, bacin ne masa wannan duka ɗaya aka bani wannan rago, Sarki Usaini aka zaga da ni, aka zaga ni, bacin an gama zaga da ni.
Na'am.
Aka bani rago, mun taho gida.
Na'am.
Ragon akan hanya.
Na'am.
Kamun mu zo Lahadin Makka, mu zo mun baro Kano.
Na'am.
Kamun mu zo Lahadin Makole ragon ya mutu.
Ta.
To dama ni ubangidana Alhaji Ali Sarkin Mayu na Lahadin Makole.
Na'am.
To ubangidana ne yanzu, to amma yanzu Allah ya masa rasuwa, sai dai ɗansa Alhaji Garba.
Na'am.
Ko muna gane shi. Dama lokacin da ko wani abin da za a ci a gidan dama ya kira ni.
Na'am.
Ya ce to dan asabe kai hankali da mutanen namu. Ce ni ma fa sai baka ji labari ne, ce na ji labarin kai, ko abin da za a ci a gidan sai ya kira ni.
Eh.
Na je na ga musu lokacin za a tafi aka ɗauke ni aka tafi da ni, bayan an tafi da ni muka je din kuma Allah ya taimake ni ne nasara.
To da
A gefe kuma yaron mu ana ce masa Bala Kaura.
Na'am.
Shi ma Allah ya masa rasuwa.
Na'am.
Shi ma na iduka ɗaya sai da aka mu wannan yaro a duro.
Na'am.
Wallahi na ɗauko wannan rago muka zo muka nuna Alhaji Ali, ya ce ɗa ai wannan ragon da aka baka ba dan Allah sa ka ji wannan ragon ba kai za ka mutu.
Ba dan Allah ya sa.
Na tabi ya na wannan rago shi ya mutu ba. Yace ko ban mutu ba, ya ce bakar wahalar zan sha ta ɓaci, to amma ba abin da za a yi maka.
Na'am.
Saboda garin akwai miyagu a garin.
To.
Wallahi.
Wato kana ganin wannan rago kama shi aka yi kenan aka cinye shi.
Allah kuma ya tsallaka da kiyaye ni. Abin da aka kenan mana.
To ya kaji a gashi kana muna ka ɗora rago kuma ya zama gawa.
Wallahi. Ya zama kuma adda 30,000 ma akai.
Eh.
Wallahi. Kuma na ɗauko rago muka zo da shi muka zo.
Ne bata ɓata ba ko?
Bata ɓata ba, tana jikina.
Eh.
Amma wallahi saboda lokacin da muna kan ganiyar rashin hankali, ragon ma ko babbake muka yi muka cinye. Wallahi kuma abin da ya samu.
To tsaya, wato ɗa sabar na a wannan lokaci ba ku ji tsoron cewa an ce mayu ne suka kama shi ba, kada ku ci ragon abin ya zo samu matsala?
Ai Alhaji Ali Sarkin Mayu na Lahadin Makole.
Eh.
Ko ba kai labarin sa ko ba ka sanya ba kana labarin sa.
Eh.
To wannan mutum hatsari ne.
Na'am.
Tunda tsuntsu ma baya bi ta gidansa, to kuma ni uban gidana ne.
Ta.
Uban gidana ne sosai wallahi har ya mutu.
Shi ya gaya Shi ne dama ya faɗa ya ce wannan rago mayu ne suka kama shi.
To yanzu akwai ɗansa. Wallahi da kansa ya faɗa ya ce mayu ne suka kama, to akwai ɗansa yanzu Alhaji Garba.
Na'am.
Yanzu yaron ya zama babban mutum.
Na'am.
To shi kuma yanzu shi muke mu'amala da shi yanzu. Amma da muna da majala da mu ya turo in je in je in je.
Eh.
Ai yanzu ban samu sarari, ai yanzu ban samu sarari na je can Lahadin Makolan ba.
Na'am.
Amma akwai lambar wasu a guri na.
Na'am.
Wallahi.
To yanzu misali ɗa Asabe Rano, a lokacin da kuke dambe kuke wannan sharbi, akwai mawaƙa da yawa wanda suke muku waƙoƙi. Ɗan Asabe Rano, wannan mawaƙi ya fi jin daɗin kiɗansa?
Kamar ni?
Eh, wannan mawaƙi ka fi jin daɗin waƙoƙinsa?
Akwai Sarki Usaini.
Na'am.
Banda Sarki Usaini akwai Mai Turare. To amma kuma face wasu da ke mun daɗi a gunsa sai dai Bube. Bube ɗan gidan ɗan kanin Musa ɗan Gulbi.
Bube ɗan Gulbi, eh.
Eh. To duk wannan akwai kiɗa na a gurin sosai sosai.
Na'am.
Wallahi.
Ka ce yau idan ka fito fili, idan Bube ya buga maka kalanguna, ji za ka yi kamar ba za ka fitar ga fili ba.
Aji nake kamar zaki wallahi lokacin nan.
Eh.
Wallahi ji na nake kaman dan zai lokacin nan.
A yanzu ina garin Zaria kuma ina tare da Bube. In Allah ya yarda zuwa an jima kafin na saki hirar nan taka zan sa Bube mun waƙar ka. Mu ji irin wannan waƙa taka wanda ka faɗa wa masu saurare za su ji waƙar nan wacce za mu sa Allah ya da mu background da ita a wannan hirar da muka yi da kai. In Allah ya da ɗasu tunda ka ce daɗin waƙar Bube kuma muna tare da Bube.
Kimanin ƙarfe nawa kenan?
In Allah da yau muna sa ran zuwa bayan wajen magariba za mu saki wannan hira tamu in Allah da muka yi da kai. Yau kuma da yamma zan je zan samu Bube, za mu sa yi mana waƙa ka wacce za mu ɗauka insha Allah rabi. Kuma
Za mu kallata TV kenan ko?
Eh, za ku kallata a YouTube ba in Allah da.
To shi kenan.
Eh.
Allah ya nuna mana.
In garin Rana akwai waɗanda suke bibiyar YouTube ɗinmu na Musbahu Kano YouTube.
Gaskiya ne.
Insha Allah duk wanda ka inda yana abin nan ka zaka abin nan kuma in Allah da ma ina nan ina takowa zan zo har Rano har inda kake ina nan zan zo.
To Allah ya nuna mana.
Da inda muna raye. Insha Allah Zan zo insha Allah.
ya nuna mana.
Akwai tambayoyi da za mu haɗo da yawa wanda za mu tauro su gurinka, sai mun ji ra'ayoyin mutane da comment da mutane za su turo mana, za mu har haɗa in Allah da kuma zan tako zan zo garin Rano in Allah ya da.
Allah ya nuna mana.
To a ƙarshe me zaka ce wa masoyan kaɗa Asabar Rano?
Zan ce da su Ubangiji Allah ya ƙara arziki kowa, Allah ya raba shi da mahaifansa lafiya, kuma wanda suka mutu iyayenmu. Baki ɗaya ga baki ɗaya bakin musulmin namu ausa gera auka bai rajuli wannan sai Ubangiji Allah wani da mu lafiya, Allah kuma ya kare mu sharrin mutum sharrin aljan abin za mu roƙa Ubangiji Allah ya samu gama duniya lafiya.
To amin. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji mu da hira da Asabar Rano, idan Allah ya nuna mana wani lokaci ba da daɗewa ba, in dai muna raye in Allah da zan tako in zo nan gari na Rano. Ni Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabbi za ku ƙara jin mu da Asabar Rano ido da ido. Zan zo insha Allah rabbi mu tattauna da shi. Da Asabar Rano mun gode. Akwai ainihin shi a abokina zan ce Ali Kwara wanda muke tare da shi, shi ma wanda shi ya yo mun jagorar ya ce kuna tare da shi a wannan lokaci, shi ma gwiwarsa muka samu ƙarfin wannan hira yin hira da kai kuma insha Allah rabbi. Ina Ali Kwara?
Ga Alƙura da Malam Umar.
To Alƙura na Malam Umar, ka hirar mu da muka tattauna da Asabar Rano, a ƙarshe me zaka ce Alƙura? Duk dai da na san cewa kai Jamus ne ko Gurmaɗa ne ko Kudu ne, ban dai san inda ka sa gaba ba. Ina Alƙura?
A to ai tun daga riga ɗan Asabar na ai ka riga da ka sani kudu ce, ba gudu ba da baya, muna nan Alƙura bu kuɗi ne cikakke tun da ka je dan Asabar Rano ai kai ba ka Asabar dan share ne.
To da Alƙura, ya ka ji wannan hira kuma me zaka ce wa da mutane akan wannan tattauna da muka yi kafin mu zo ido da ido mu zo garin Rano in Allah da gurin ɗan?
Eh, to ni babban abin da zan ce da mutane, ni Alƙura da Malam Umar namiji abokin maza, maza ba mata, mai maganin gargajiya. To da farko ina gaida mutanen Kano ga baki ɗaya, duk mutumin da ke jihar Kano ina gaida shi, da mutanen da ke Najeriya.
Na'am.
Duk gaba ɗaya ina gaida kowa da kowa, ko Musbahu Kano YouTube. Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu tare.
To mun gode Alƙwara, kuma Allah da muna nan in za mu zo ma ido da ido za mu zo da kai za mu.
Yawa, kuma ina gaida ɗan Liti Ciyaman, ina gaida Lagada.
To Lagada.
Yawa, ba da ina gaida Kudawa, ina gaida Arewata, ina gaida Garkuwan Cindo.
Eh, to duk za su jin Allah.
Yawa, ina gaida Autan Mamman. Duk gaba ɗayan su.
To Alƙwara mun gode.
Yawa, ina gaida wannan mai wayan nan. Boka ɗan Zubaila, to gaisuwa da fata alkhairi.
Mun gode Alƙwara, Allah saka da alkhairi. Sai Allah ya
Ba da Allah, ba da Allah, ba da mutuwa Kano take.
Wata ka wala ya ba a ba sa girma. Kagar amara umma nuna kaina. Kashe mago kashe bai ƙarfi alkayi. Maza jira maza ɗan asabi. Na gode waza kawuna ya ba masa girma ranar zani da kwana. Haji Bala sarkin fawa ranar na gode mai. Ya ba da kuɗi ya ba da riguna ta yi da kuɗi. Ya ba da kuɗi ya ba da riguna dai. Na gode bari na ba.
Da daji. Ya kyau ko kai da alan murabawa in sarki. Alan mura ya faɗi kwanta ya gaza tashi. Bala yaro ya faɗi kwanta ya gaza tashi. Gaban kaya. Shagon Amadi na duna ka bige shi ga hili ka kashe Ado Bauchi. Shehu bai raka da duna bai ga gari ba da duna ka ɗauke shi ba kayan gawa. Saba la'ana ɗan asabi.